Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya. Bari fara ƙasar Amurka, inda shugaba Donald Trump ya yi Allah wade da hulɗar kasuwanci tsakanin China da Koriya ta Arewa, lamarin da ya kawo shakkun ko gwamnatin Beijing na tare da gwamnatin Washington wajen shawo kan Koriya ta Arewa akan nukiliya ɗinta. A can kuma ƙasar China, akalla mutane biyar ne suka mutu, kana wasu 89 ne suka jikkata bayan fashewar wani bututun man fetur a arewacin ƙasar, wanda ya zama haɗari na biyu a cikin wannan mako. A ƙasar Venezuela kuma, wani sabon hoton bidiyo na ɗan sandan Venezuela nan Oscar Perez da ya sace helicopter ya kuma kai hari a wasu tawan ofishin gwamnati ya bayyana a kan shafukan sada zumunta. Da ƙarshe kuma bar mu leƙa ƙasar Masar, inda ministocin harkokin wajen ƙasashen Laraba su huɗu ne suka fara tattaunawa a Alƙahira akan lamarin fitar da ƙasar Qatar daga cikin su bayan da ake zarginta da marawa 'yan ta'addan ISIS baya. Labaran duniya kenan, assalamu alaikum.